Na yi gida da wannan sana'a. Na sai fili na gina gida da wannan sana'ar mai albarka.
Tsaya da ƙafarka.
Dauda Abubakar.
Wace sana'a kake yi?
Sana'a agwagwaye. Agogo.
Ok, agogo kake saida?
Eh.
Shekarun ka nawa?
Ni na kai 68.
Za ka kai shekara nawa kana yi?
Zan kai shekara 40 da wani abu.
Wane ci gaba ka samu a sana'a?
Alhamdulillah. Na yi gida da wannan sana'a. Na sai fili na gina gida da wannan sana'ar mai albarka.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta game da irin sana'a?
A ba wani ƙalubale, sai dai na rashin ciniki kawai da ake fama da shi a yanzu a wannan yanayi da muke ciki. Kuma kowa ina cikin wannan ƙalubalen.
A ina kake sai sana'ar da kake yi, yawo kake da agogon hannu ko kuma kana?
Yawo nake yi, office office, plaza plaza.
Sana'ar da kake yawo kake ko kuma kana da irin shago ne haka?
Yawo nake yi. Iyaka wannan shekarun yawo nake.
Daga ina zuwa ina kenan?
Na fi cikin Sabon Gari, cikin kasuwar Sabon Gari zuwa Galadima, zuwa cikin kuma Sabon Gari.
A iyaka nan yawon naka yake na sana'a ko kuma kana ƙara faɗaɗa wurin?
Ba na Faɗaɗa ko'ina. Da kanan yanzu kasuwa ma za ni ne.
Ƙarfe nawa kake fitowa kuma ƙarfe nawa kake tashi?
Wato ina fitowa kimanin ƙarfe 1:30 zuwa 2.
Ka tashi ƙarfe nawa?
In tashi kimanin 5 zuwa 6. Na tashi na tafi gida.
Ka kullum kana samun riba sosai ne game da?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina samu.